Strive for excellence this 2026. Strive for excellence this what? 2026. Bi ma'ana, in aka ce strive, kamar ka nema ko ka dage wurin nema, ko kuma ka dage wurin samu, ko kuma ka dage wurin mai binciko, haka ne ko ba ba? Excellence, mai excellence, abu da ya zama cewa ya zama mai kyau, an gane ko? Abu mai kyau, abin da za a yabe shi, abin da za a girmama shi, abin da za a mai karrama shi. To shine strive for excellence this 2026. That's the way out. Wannan shine hanyar da zai sa mu tsira, musamman me a wannan 2026 din, musamman a wannan me 2026 din. Me yasa zan fara da wannan bayanan ko wannan batun? Saboda sorry, na ɗan gyara wannan ɗin. Yawa, saboda abin da ya faru shine mutane da yawa suna yin wannan business ɗin, kuma suna striving, suna ƙoƙari su ga sun yi aiki tukuru, suna ƙoƙari su ga sun dage, suna ta nema, alhamdulillah. But amma me, ba sa neman excellence, ba sa neman excellent. In ka ce abu excellent, ba za nema shi da Hausa. Waye zai faɗa mai excellent da Hausa? Waye zai ta faɗa ya zan fassara excellent da Hausa? Ina mun ce me strive for excellent in 2026. To ya zan faɗi kalmar Hausa da like ya zan faɗi excellent Hausa? Waye zai taya mu wurin faɗan wannan abu? To babu. To in aka ce excellent, ana magana kan abu mai kyau sosai, abu mai kyau sosai, abu mai kyau, kyakkyawan abu haka, tabbas malam wannan abu mai kyakkyawan abu. To strive for excellence. Now in muka ce kyau, ba wai iya na mutum ba ko kuma na mota. In aka ce this is an excellent car, that means wannan motar tana da kyau. That means injin ta mai kyau ne, kujerunta mai kyau ne, fitilunta masu kyau ne kuma masu inganci ne. Like wannan motar is excellent. Kawai motar nan ta zama cikin jerin motoci wanda mai ba su da matsala, abu mai inganci, abu mai da ke da inganci shine excellent. To sai da aka ce mai strive, ka fita. In aka ce strive kuma shine ka dage wurin neman. That means ka dage wurin neman abu mai inganci, abu mai kyau, abu nagari don ka same shi a wannan 2026, wanda shine way out din. Saboda a wannan lokacin ba idan mutum ya ce zai ɓata lokacinsa wurin neman abin da ba shi da ba mai kwari ba ne ba, ba mai kyau ba ne ba, abu ne da yake ba excellent ba, to zai sha wahala. Now how does this work? Ya abin yake aiki? Insha Allah bari mu fara daga cikin abu mu gadan gadan mu gani. Now tambaya akai, why you must strive for excellence? Wani dalili ne yasa sai ka dage wurin neman abu mai kyau, abu ingantacce, abu da yake excellent? Why, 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 why? Because number one, na farko aka ce maka me? You set high expectation. Duk mutumin da ya ce I will strive for excellence, zan nemi abu da yake abu mai kyau, so number one, me zai sa high expectation. That means abin da yake kyautata zai samu abu ne babba, shine high expect me expectation, abin da kake kyautata zaka samu. That means in dai na fita neman abubuwa masu inganci, abubuwa kyawu, abubuwa nagari, to me that means sai na sa a raina cewa me zan samu abubuwa masu kyau manya manya. I will set high expectation. Number one kenan. Number two, you focus on high performance. That means za ka mai da hankalinka akan abubuwa da za su mai baka mai kamar ayyuka da suke high performance. That means kai ɗin kai a kanka, duk abin da za ka yi za ka tabbata ka yi abu iya ƙoƙarin ƙarfinka. That means duk abin da za ka yi, za ka yi shi ne mai abin za ka yi shi sosai to the highest level. An gane ba? Duk abin da za ka yi, za ka yi shi mai to the highest level, za ka yi shi iya ƙoƙarinka. A misali, an baka yi mai kai wannan cell din, kamar ni da nake yi, zan yi mai iya ƙoƙari na a wannan dalilin din, in yi shi iya ƙoƙari na, zan zauna in yi creative slide, zan zauna in yi training din, zan zauna in tabbata cewa ana ji na clearly, duk ina ce excellent. Zan tabbata na saka video na yanda ana gani na sosai, zan tabbata kuma rubutun ana kalli, zan tabbata ya za a in tabbata network bai affected ina ma, zan tabbata like excellent.
Duk wani abu da zaka kai shi kai, just do it excellently. Ko me aka baka yi, make sure ka yi performing to the highest level. A 2026 ɗin, duk abin da zaka yi kuma kana yi shi mediocre, za ka yi shi wani iri, kana celebrating ko kuma kana training ko kuma kana presenting kuma kana yin shi wani iri. No, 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 no. Sai dai a me a baya, but in this 2026 you focus on high performance. That means hankalinka yana kan duk wani activity, duk wani aiki da zaka yi, haka kana ƙoƙarin ka ga me ka yi shi perfectly, ka yi shi yadda ya kamata to the highest, highest level. You attract more high performance. Kuma ka san me zai faru idan kana yin ayyukanka kamar a yadda ya dace, iya ƙoƙarin yadda fiye da ma ƙoƙarinka, to duk wanda zai zo wurinka zai shi ma me zai zama mutum ne irinka, wanda duk abin da aka bashi zai mai iya ƙarfin ƙoƙarin shi. Aka ce you build resilience to challenges. Za ka gina kanka mai resilience, garkuwa, mai challenges, ƙalubale. Zai zama cewa ka zama mutumin da yake da garkuwa daga ƙalubale. Na bisa duk wani ƙalubalen da zai zo ya face ɗinka, ban cire ba, kowane irin ƙalubale ne ya face ɗinka, ko a cikin business ɗin ka samu ƙalubalen, ko kuma ƙalubalen yana waje ne ma amma yana affecting ɗin business ɗin, ko kuma ɗaya na ciki ɗaya na waje, ko kuma duka biyun ma, kana da ƙalubale a waje, kana da ƙalubale a ciki, ko kai kowane iri ne ma. Amma me za ka gina kanka yanzu, ka me za ka ba kanka mai garkuwa daga duk wani irin ƙalubale. Duk mutumin da ya ce ni fa duk abin da zan yi to ni mai kyau zan yi, zan yi shi perfectly, zan yi shi mai kyau, zan tsara shi, kuma zan nemi abin da ya kai mai kyau zan yi. To me zai faru? Za ga me ya samu garkuwa daga me a ƙalubale. You install a pioneer mentality. Za ga wani mutum yana da mai mentality shine tunani mai pioneer, beginners, mutum da shi aka fara. Yanzu a misali Dangote shi ne mai kamfanin Dangote ko, to mu bar shi da shi da wasu wa aka fara kamfanin Dangote, zai taimaka ai na fara kamfanin Dangote da wani da wani da wani. To wannan mutane su ne kamar pioneer na kamfanin Dangote, wanda bai tunanin su wannan kamfanin namu ne kuma za mu gina shi kuma za mu tafi da shi kuma za mu gina shi har abada. Wannan shine mai pioneer mai mentality. So za ka install kanka mai wannan mentality, mai tunanin cewa wannan abun fa naka ne kuma kuna cikin shi, kuma yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara. Ba da shekara 10 da kamfanin Dangote, amma ganin shi ma kamar ma ba a ma fara ba, yanzu ma aka fara. After 10 years da shekara da mai kamfanin BUA, yanzu aka fara. After 20 years da kaza kaza, yanzu aka fara. Wasu business ma sun kai shekara uku, huɗu, biyar, amma ganin take mai yanzu aka fara. We are just getting started, yanzu aka fara yin shi. Shine mai wannan tunanin naka na mai ai yanzu ma zan yi shi. Create a united mentality. Zai ba ku wani tunani na haɗin kai ga juna, haɗin kai ga juna. Za ku mai kanku yana haɗe ko da yaushe, kanku yana da kai da team ɗinka, kanku me yana haɗe. Saboda me? Ni ina so in yi abu mai kyau, da wani ina so abu mai kyau, wani ina so abu mai kyau. That means duk abin da na bashi, in cewa na yi ga marker je ka yi training, zai ɗauko marker, zai goge marker, zai ɗauko duster, zai goge allon, zai ajiye allon inda kowa zai gani, zai like make it excellent. Ko me za ka yi, ka tabbata ya zama mai excellent, good. Like an ce nobody is perfect ko? To kai ka mai da shi mai iya naka perfect ɗin, tunda ba mai perfect ɗinka shine mai kai abu iya best knowledge ɗinka. Do whatever you can. Ka tabbata mai abin ya zama abu ne wanda is okay, strive for excellence. Mu je gaba. Everyone must know their role in the vision. Kuma duk sanda mutum ya ce I want to have an excellent team, ina son yi building wani team da yake excellent, to kusa me zai faru? A team ɗinsa kowa ya san role ɗinsa a vision ɗin. Na a cikin vision ɗin, okay, ni yanzu na san cewa in Allah ya da in this year zan yi raising millionaires akalla mutum guda 10, 10 millionaires. To tun da Allah ya ban ilimi, ni kuma na iya dream building, to insha Allah abin da zai faru shine me? Zan yi 70% dream building, 30% a wasu abubuwan dan, amma zan yi abubuwa na perfectly yadda ya kamata, saboda me? Mu samu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don me? Wannan millionaires na every ya kafa ƙarfi, ai kafa dagewa. Kada ka zama mai jack of all trade, master of none.
Me wannan? Bi ma'ana komai kai sai kai, kuma a cikin da kake babu abu ɗaya wanda za a ce abin nan ka iya yin shi, ka yi shi yayi kyau. Kai ne kake receptionist, kai ne kake introduction, ko ce kai dole sai kai reception, kai dole sai kai dream building, kai dole sai kai kaza, kai dole sai kai kaza, kai dole sai kai ne za ka iya close down, kai ne kai fa kowa iya kun kai ko kuma dole kai sai kai, kai ne dole ka iya kaza, kai ne ka iya komai da komai. Kuma duk a cikin su babu wanda sanda za ka yi shi, idan ka yi shi za a ce kai wannan mutumin tun da ya fara har ya gama abin shi ba matsala, ya yi shi yadda ya dace. A matsayin ka na dream builder ko close man ko kuma presenter, like dress ɗinka da kai ba kushewa, time ɗin da ka zo babu kushewa, sanda ka fara babu kushewa, sanda kana yi babu damuwa, da ka gama ba matsala. Like ba wani abin da zan zo in ce a nan dai na kushe ka, sai dai abin da Allah ya kaddaro na dan adam sun da you are not perfect, amma kai dai kai abin ka excellent. Suna ka ce gobe kai ne zaka sell meeting, ka shirya, ka zo ka yi creating slide da wurwuri, ba ka zo ka takura ni gaba boss gobe zan yi wannan, no, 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 da wurwuri ka karɓi slide din, ka je ka yi training, ka duba slide din, ka yi preparing, ka zama ready, radda za ka yi an kunna sell meeting a kan lokaci. Duk wannan shi ne abin da muke kira excellent. Duk wani leader duniyan nan da ya zama leader a wani business nan sai dai serving for excellent. Wannan abin daga wasu wanda shi daga engineer Taiwo, wani leader na team din me team din a Masonefo yake faɗa wannan abu. Ita you do excellent, duk abin da zaka yi aka ce wannan abin kai zaka yi shi, ko kai ne ka sa kanka zaka yi shi, ko wanne ya ce ma ka yi shi, in an ba ka yi shi ya ce komai kankanta suka tabbata ka yi shi excellently, ka yi shi. Saboda me? Wannan vision ɗin da kake da shi, your role in the vision, yin abu excellent zai taimaka maka wurin yin shi perfectly. Na kunna celebrating da wuri, an fara da wuri, mun wannan da wuri, mun fara a mun gama a time, na tabbata everything is okay, alhamdulillah. This is how you do excellence. Mu je gaba. Now, how can you build a culture? Now, ya za a yi kai building? Saboda in a ɗinka ko inda kake babu culture, ba ku taɓa zama excellent ba. Ba za ku taɓa zama excellent ba. So how can you build a culture? Ya za ku build a culture? Now akwai abubuwa, akwai me? There are four building phases. Ta hanya guda huɗu za ka yi building culture don ku samu excellent result. Ta hanya guda huɗu za ku yi building din me culture don ku samu excellent. Na ce excellent ba perfect ba ne ba. In ka ce abu excellent, like abin nan yayi iya gurgudan yi dan adam yayi. Like babu wata makusa da zan kushe abin nan a matsayin dan adam. In na kushe shi, to Allah ne kaddaro abin da ya fi ƙarfin dan adam ya gyara shi. Amma duk abin da dan adam zai dan ya gyara shi, to a nan dai an yi shi. Maybe yanzu kawai muna meeting sai network ya ɗauke katsau, sai ya dawo gaba ɗaya network na MTN, da na MTN, da na Airtel, da na Glo, da na Etisalat, kawai sai ya katse. Kun wannan abu ai ya fi ƙarfin dan adam. Amma yanzu in na MTN ne, in na MTN ya katse, zan yi sauri in koma Airtel saboda sai mun yi. Sai na Airtel ya ɗauke, zan sauri in dawo Glo. Kun ga na kare kaina. Ko a ɗauke wuta sai mu kunna inji. Kun wannan ya fi ƙarfin mu. Amma maybe inji wuta ta ɗauke, ko maybe sai aka fara faɗa. Sai kun wannan abu ya fi ƙarfin ɗan adam. Amma banda wannan abun lafiya kalau dai, duk abun da ya zama ya yi going wrong, to kawai laifi na ne. Kuma ina fata kada ya zama wrong. Amma ya communicating? Ana gane ko? Now they are, muka ce me? They are four building me phases. Number one shine execution. Execution. Me execute? Aikata shi. Number two shine leading. Shine mai jagoranci. Number four shine mai communication. Tattaunawa, mu'amala da sauransu. Sai kuma number five, visionary. Mutane masu hangen nesa. Wannan shine four building phases da duk mutumin da yake so ya building excellent, mu ma zai cewa perfect ma, bai zai bari use excellent. You have to be excellent. In ka ce excellent, wannan abu ne wanda mutum zai iya yi. In ka ce perfect kuma, wannan kuma Allah ne kada yake zama perfect. So how can you, wannan shi abin da zaka yi dan ka yi building excellent culture a team ɗinka. An gane ko? Now, bara mu breaking this down one after the other. Amma kafin ka iya building excellent culture, sai kana da wannan halayen na warrior leaders, in ji Ambassador Mike, shi wannan shi ya faɗa, Ambassador Mike ne ya faɗa.
Sai kana da wannan ɗabi'un na me? Na warrior leader. Shi ake ce maka warrior leader trait. Wasu halaye ko ɗabi'u ko kuma wasu yaƙini da warrior leader yake da su, wanda number one shine mai courageous. Sai mutum mai courage, sai mutum mara tsoro, ba wai tsoron mutuwa ba ko kuma tsoron faɗa, a ba wai na ba da tsoron wannan nufin ka duk abin da ake yi za ka iya, kuma kai believing za ka da wannan courage din cewa I can do it, I will do it, and it's possible for me. I can do it, zan iya, I will do it, zan yi, and it's possible for me, kuma zai tabbata a rayuwata, Allah zai iya bani shi. Number two, reliable and strong. Reliable and strong, kun ga wannan abu is very important. Reliable, shin kai abin da mutum zai dogara da shi ne? Idan kai upline ne, shin downline ɗinka za su iya dogara da kai, su san cewa wannan mutumin duk idan wahala ba zai gudu ya bamu ba, zai tsaya tsayin duka saboda mu, in ma ta ɓaci saboda mu zai tsaya? Wannan wani abu ne wanda sojoji suke, mutum a nan wurin yana jina inda force ne ya san cewa eh, tabbas is possible. Abin nan haka ake koya musu. Idan kai dan sanda ne kuma maybe za ku je wani mission, aka ce kai ne shugaban su, to wani abu za a koya musu: duk rantsi da wuya za ka ogan nasu ba zai gudu ba, yana nan, yana nan. Already an riga an bashi wannan zuciya cewa wannan da aka baka kai ne captain ɗinsu ko kai ne captain su, to a ƙasa kamar ƴaƴanka ne, ka tabbata ka yi fita ɗinsu. So me za su zama su kuma ƴan sandan ƙanana za su zama reliable akan wannan, za ku ga me sun dogara ga shi. In charge, thank you, in charge. To number one, idan kai upline ne, are you strong and reliable? Shin kai mutum ne mai, na ce strong? Akwai mutumin da yana matsayin upline, kawai sai aka tafi za a yi business launch, ana tafiya za a yi business launch, kawai mutumin ya fito, an fara bayanai, sai ga duk suka fito ba su kama da kuɗi ba, kawai sai ce ku je ku yi, kawai sai tafiya bas. You are not strong, you are weak, ka bari emotion ya taba ka. To idan kai upline ne, kai mutum ne madogaro? Shin idan ni downline ne, shin zan kalle ka ce wannan mutum fa na san cewa nan da shekara 5 muna tafiya banda ba muna nan, ko da ba zan ce zan dogara da shi a kan komai a rayuwa ba, amma dai mutum ne wanda I can rely on him. Kun san kuma me shi ma versus the case? Idan kuma kai downline ne, leader ka ya ɗauko da kai, leader ka yana aiki da kai, leader ka yana sacrificing time, yana koya maka abubuwa, shin are you reliable? Shin zai kalli ka matsayin cewa wannan mutum fa ina koya masa abin nan, kuma na san cewa duk rintsi dan waya nan da shekara 10 muna tare mutumin nan, ba zai fita ina ba, ba zai gudu ya banda ba, ba zai tafi nemi rasa ba. We are together, muna tare, saboda me? Abin da na bashi zai amfani da shi ta hanya mai kyau. Are you that reliable and strong? Ba kowa ba, ko ba kowa ba. So many people are not reliable. Please close the door. Kin mun ƙofa buɗe. Akwai mutane da yawa they are not reliable, they are not reliable. So ask yourself, are you reliable? Kai mutum ne wanda za a iya dogara da kanka da kai, ko kuma kawai shiru ne? Mu je gaba. Resourceful. So kaga na farko sai ka zama courageous, sai ka zama mutum da kake da courage na yin abu. Number two, sai ka zama reliable, sai ka zama wani zai iya dogara da kai, ba wai a matsayin kamar dogaro kamar na Allah ba, irin wannan mutumin, kamar misali uba da ɗa. Sanda uba yake kula da ɗansa, ya san cewa tabbas wannan ɗin ina ce da shi, ina kai shi makaranta, ina kula da shi, kuma na tabbata cewa guarantee in dai ɗan nawa yana da rai, to inda ya girma, to ni ma zan ji daɗi, ni ma zai taimaka min, zan tsufa zai bana. Haka ma uwa da ɗanta. Yanzu na riƙe shi wata 9 a ciki na, na haife shi, duk zafin ciwon haihuwa na riƙe shi, na shayar da shi, kashin da yake min, komai da yake min, na kula shi. Amma saboda me? Saboda tabbas ta san cewa wannan ɗan nawa is reliable. Shi sama Ubangiji ya ce idan kai gidan baka taimaka wa iyayenka ba, to Allah sai ya hukunta ka lahira. Saboda me? Kamata ya ka zama mutumin da za a iya dogara kansa, reliable in this business. Ka zama reliable, ka zama kai downline ne, leader ka zai iya trusting ɗinka cewa you are strong and reliable. That means komai ya faru, kowane irin relation ka samu, kowane irin ƙalubale kai facing, kowane iri ne ya zo, you are strong. Kuma sannan zai iya dogara ya ce tabbas wannan yaron nawa, ko wannan yarinyar da take a ƙasa na, ko wannan downline tawa da muke aiki tare da shi, ko wannan babban mutumin da yake ƙasa na, zan iya yadda cewa zan koya masa komai, kuma sannan shi ma ba zai ban kunya ba, zan yi da shi. Number two kenan. Sai kuma me? Resourceful. Me resourceful? Sai mutum mai kayan aiki, sai mutum mai kayan aiki.
Ba abin da yake ban mamaki, ba abin da yake jawo tara min kai, sai mutumin da yake cewa yana kiransa kan shi leader ne. I am a leader, amma he is not resourceful. Ma biro, ina biro na? Biro sai ka nemi ka rasa aljihun leader ka. Biro yana cikin jakana. Biro sai ka nemi ka rasa cikin aljihun auren leader ka. Biro. Leader. Yana dan ban biro, wallahi ban da biro. Ba ka da biro a matsayin ka na leader? That means you are not resourceful. Ban ma zo ɓangaren maka ba. Ban zo ɓangaren me ruler ba. Ban zo ɓangaren me correction fluid ba. Ban zo ɓangaren me stapler ba. Ban zo ɓangaren me contact lens ba. Ban zo ɓangaren me abubuwan da ake running office da su ba. Are you resourceful? Wannan sune abin da wani da yake kasan ka zai ga cewa anya ka tabbata ma, are you sure you are even ready? Are you even sure you are even ready? Are you sure you are even ready? Saboda me? Leader na ya koya min da na zo office ɗinsa, sai ya ce min, "FK, be the go-to guy." Ya ce, wadda me wanda ke nufi, boss? Ya ce ka zama mutumin da idan ana neman abu za a zo gurinsa. A yanzu a office nan, Allah mu gode maka, ko me nake nema ko zan tafi rabe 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 office ɗin boss RM. Boss RM, Allah, ina son sellotape. Na san cewa kafin ka ji an ce babu da kamar wuya. That is a resourceful leader. Sai ka zama resourceful. Yau ba boss RM, da Allah abin da zai faru shine wani mutumi na ya zo, to ya ce zai kaza kaza, waya na ba data, da Allah akwai. Be resourceful. Ka zama cewa duk wani abin da ake buƙata kana da shi. Anything a matsayin ka na leader, musamman ma a ce kana da table space. To wasu tun kafin ma su mallaki table space ɗinsu a business nan ma suna da komai. They have everything. Like you can ta yi ake gane mutum ya zama ready? Wallahi ai ni manomi ne, ni manomi ne, ina fartanya ka? Eh to zan siya a wakina ba. You are not manomi. You are not manomi. In zaka kwan five kana ce maka kai manomi ne, in zaka nuna min gonarka ta noma, to zan ce maka eh, kai manomi ne, amma ba kamar mai noma ba. You have to be resourceful. Sai ka zama ready with everything you need. Do you have a laptop? Do you have a smartphone? Do you have everything needed? Kana da komai da yake buƙata? That means idan kai wani nan wani downline ɗinka wanda yake kasanka, wanda ya dogaro da kai a wannan business ɗin, ya zo wurin ka cewa da Allah ba sa ba, sai ka kuma shi ma kai ma ka taso ka zo wurin wani arare ce wannan is not a you are not a resourceful leader. Sai ka zama mutumin da yake da resources, intelligent kuma. Now intelligent ba wai intelligent na karatun boko ba ko na makaranta ko na turanci. Mutumin da yanzu zai lura da me yake faruwa kuma ya nemo magani. A cikin minti 5 zai kalla inda yake ya lura da matsala ya nemo magani. Now na ce zan yi bayani akan guda huɗu ko the four phases. Na ga number one, we have four phases da zai sa mai kai building culture excellently. Number one shine mai execution phase. Number one aka maka mai cross the T's and dot the I's. Devil is in the details. Make it nufi make cross the T's and dot the I's. Idan muna rubutu za mu ga T ko wani zai T haka bai crossing ba, wani zai I bai masa ɗigo ba. Now me muke nufi da digon I? Ai dan ƙaramin abu ne ko wanda ko da ban yi digon ba na I ai an gane ko? Now misali wannan wani karin magana ne cewa duk wani ɗan ƙaramin activity da kake renawa ka tabbata ka yi shi, kar ka rena, ka yi shi. Daidai da idan na rubuta Aminu, Aminu, wannan I ɗin da ne AMI ɗin nan, I ɗin nan, I ɗin kada in bata haka. Wani zai ce ai ga ai an san Aminu ne. Yace duk wannan is important in yi shi, kada in bar shi. Idan ina business ɗin nan, wasu abubuwa ƙanana da muke renawa, ya ce mu dinga yin su, they are important. Yace saboda me? Wasu abubuwan shedan ne yake kantsaya maka cewa to dan ban yi kaza ba. Kuma musamman muna da irin abu na business nan. Ina sallama to dan masa hula ba me a ciki, amma ai na zo da wuri, ai na kunna data, na kunna laptop, to dan masa hula ba me a ciki dai zan kawai. Dan wannan sa hular da kake rena, wani kuma shine abin da zai sa ya kin business. Dan wannan abin da ka rena, wani kuma shi da focus na kai. Am I communicating? Saboda me? A wannan ne kadai za ku ga me mutum dan ƙaramin abu da bai ba, in ka ce masa yi, sai kallon, sai ya fara kallon ka. Maybe mutum kai ne da, a misali kai ne da, a misali ya zan bayar misali a leaders, sai aka ce yau mu ne da office cleaning, sai mutum ya zo Ba share, an gyara banɗaki, an share hall, an gyara komai, everything was set, an kwashe zuba da shara, an gane ko, an kunna cell meeting, amma sai ba a ƙara volume speaker na baina ji ba. Kaga wannan, sometimes akwai abin da kira mai entitlement, sai ka cewa ai na yi komai, wannan ne kawai mai abin da ban yi ba. To dan wani abin da baka yi ba, kar ka raina shi, saboda wani abin shedan ne zai kunsa maka cewa to dan baka wannan ba, dan wani abin da baka yi ba shine gashi kai komai. Kusan haka shi da shedan yake, sai ya kalle ka sai ce wannan mutumin da muke tare da shi, tun da shi ba zai daina sallah ba, to zan hana shi nafila. In yi haka nafila ka kina nafila, ka ki hannuwa, to zai ce maka to dole sai kai nafila ya raka'a biyu, kai raka'a ɗaya mana, kai biyu so ɗaya, ba sai kai biyu ba. Shi komin yaya zai rage ka, to shi ya rage ka, kuma wani abu da rage ka shi a wurin sa nasara ce. So cross the T's and dot the I's. Duk abin da za ka yi, ka tabbata ka yi shi excellently, kuma ka tabbata ka gama komai, komin kankantar abu in dai ka sana cikin haƙƙinka, kar ka raina, ka gama shi, ka yi shi. Seek to improve. Seek to improve. Me seek? Ka nema, ka nemi ƙari, ka nemi sani, ka nemi girma, ka nemi ƙarawa ta hanyar mai use books, read, ka karanta littafi, videos, ka dinga kallon videos. Yace observe. Sai ka zama mutumin da yake da is very good in observing. Bi ma'ana idan ana training, ka tsaya ka dinga kalla ka ga me ake koyarwa. Idan ka ga leader nan yana succeeding, ka tsaya kana zama da shi. Dan wasu ina ganin mamakin su, sai kaga wanda suke yawan mu'amala da su baya samun result, baya business. You kana spending most of your time of da mutumin da baya samun result. A sati ma in ka tambaye shi mutum da ke su attendance, ɗaya biyu ne. And then shine mutumin da ka fi zama tare da shi. What are you talking about? Me kuke magana kai? What are you discussing? Me kuke cewa? Observe. Ka tsaya kai observing, wai a cikin office nan ma wani mutum ne, wata mata ce, wata leader ce, wadda wani leader gaskiya in dai kaza ne to ta iya, to bara in je in dinga observing ya take yin su. Yace soak up, sai ka shanye abin. In tsaya na ga dan fulani na close down, sai ga shi dan fulani ya iya close down, bawan Allah. Zan tsaya in yi observing, to wai me yake yi yake samun result? Haba, ai na zuƙe a kaina, na iya shi, na karan na zuƙe shi, na iya, kuma gobe ni ma zan yi. Kai, shi Abdul Wahid ɗin nan ya aka yi wai ya iya bayani, ya iya kaza, ya aka ya iya kaza. I will sit down and observe menene abin da yake yi da yasa yake samun wannan results din. I soak it up. You observe, sai ka zama very good observer. In ba ka ba, you fail. So use book, videos and observe. Mu je gaba. Yace intelligently get help from a professional. Abin nan ya burge ni. Yace intelligently, a cikin hikima da basira da kuma dabara da kuma ilimi, ka nemi taimakon ƙwararru, ba kowa ba. Neman taimakon ƙwararru, mutumin da ya ƙware, mutumin da ya iya, mutumin da yake samun results, ka nemi mai taimakonsa, ba taimakon da kuɗi ba. Koya min ya zan yi kaza, nuna min ya zan yi hau kaza, fahimta da ni ya zan yi kaza. This is what I'm talking about. Intelligently get it from a professional. Sai kuma na biyu shine mai leading phase. Shine hanya na biyu, leading phase. Wanda shine abu na biyu da mu magana kai, wannan wai abu na biyu cikin mai muna din always behave like your perfect partner. Now, da kun ga da abin da aka fara ko? Da aka shigo leading phase, that means yau zan zama leader. Me na farko? Aka ce maka me? Always behave like your perfect partner. Ko da yaushe kai behaving like, kamar a misali ni ɗin nan ina kasan leader na. An gane ko? Ina so wata rana ni ma in yi leading din wani. Now, tambaye kanka, abin da nake yi yanzu nan, yadda nake mu'amala yanzu nan, yadda nake tafiya nake yin komai yanzu nan, shin zan so downline ɗina ya zama shi ma haka yake? Abin da yawanci ba ma kalla kenan, kuma sai mu kalla sama. Shi leader na baya kaza, wancan abin kaza ne, wannan matsalar kaza ne. Amma kuma baka tambayan kanka cewa to shi leader na me yake faɗa kaina? Rana na kara haka ya kamata in yi, ranar da ya ce in yi kaza ban yi ba, haka ya kamata, ranar nan da ban yi booking ba, haka ya kamata, ranar da aka ce in yi close na zo kaya na can a goge can a ba goge ba, shin inda ni ne leader kuma na sa downline ina ya zo haka kuma ya mun hakan, shin zan ji daɗi?
To ka tabbata abin da za ka yi, abin da za ka so a yi maka ne. Ka tabbata yadda kake, abin da za ka samar, kai ma abin da ka so ka samu ne. Yadda nake kai zan so a ce in samu downline irina. Ka tambaye kanka, shin za ka so a ce ka samu mutum irinka da ɗabi'u da halaye da tarbiyya da shiga da komai? Za ka so a ce in na zama leader ni ma in samu mutum guda biyar irina, sak sak, ba bambanci, yadda nake ziryan, ni ma Allah ya sa in samu irina? Tambaye kanka. Idan no, to akwai matsala. Idan no ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine sai always behave like your perfect partner. Ka dinga behaving kamar yadda kake so ka samu downline ɗinka. That means duk abin da nake, to yadda nake perfectly haka nake so ni ma mutumin da zan samar ya zama haka shi ma. That's number one. Kun ga da abin da ka fara cewa kafin ka zama leader ka samu da wani, ka fara yin abin da leader ka zai ce ina jin daɗi, kuma ka dinga yin abin da za ka samu wani irin ka kai ma sak. Always demand the best, don't settle. Idan kai leader ne, in ka ba mutum abu, in mutum bai baka abin excellently ba, kada karɓa, kada ba manage. I don't, no, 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 please zo ka dinga masa mutum kullum baka mutum sai kai a makare ko sai ki a makare. I don't settle, I change. Kullum ina ce maka a share gurin nan, sai a share shi ne bai kyau ba. I change. You accept the best. In ba haka ba, an samu damuwa. Daga sanda ka fara karɓar mediocre, za ka ba mutum aiki ya mashi yanda ya ga dama, kuma ya kawo maka ga wani abin don tsoro ko don wani abu ko don kunya ko don shakku ko don wata mu'amala ya sa ka fara karɓar abin da ba shi dace a karɓa ba, to ka rusa team ɗinka. No, ka rusa team ɗinka, ya rushe raba ba wani gaya maka. Saboda me? Za a waye gari ka yi building team ɗin da me is me not strong, not me strong. And me burin mu me building strong individuals. In na sa ka min dream building da Allah yi mun shi perfectly, an da su a matsayin ka na leader sai kana wannan halaye. An da su nake da wani abu, babu yadda za a yi in zo in koya maka yadda zaka zama me, yadda zaka zama, in koya maka ka zama ticket seller, kuma in na kullum sai an mun korafi, ai wannan bai zo da wuri ba, ai wannan bai daidai ba, ai wannan ya shine ticket seller amma ya makara, ai wannan shine bai sa kaya mai kyau ba, kuma wai burinka shine boss koya min dream building. No, fara iya wannan. Idan kai leader ne, don't settle. Kana sa mutum a matsayin introduction, kai ne introducer, kuma kullum yadda ke introduction din is not good, ba mai kyau ba, ko bai iya ba, ko bayi da kyau, ko kuma bayanin hankali hankali, kuma wai burin ka shine okay to je ka na biyan ba ci na farkon bai iya ba. Kana rusa team ɗinka ne. Don't settle, always demand the best. Akalla ban ci ka zama perfect ba, amma ka zama excellent. In ka ba mutum abu, ka ga yayi abin yanda ya kamata, yanda ya dace, iya gwargwadon ƙoƙarin sa, yana ƙoƙarin ya gyara abin nan, to no problem, you can accept it. If not, don't accept it. Inda halima kai da ba san sama. Always keep ahead of your team. Kun ga abin da ya burge ni. Ka tabbata kullum kai ne kake jagorancin team ɗinka. Be ahead of them. A ka'ida kamata idan ana magana zuwa da wuri, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, a ce kai ne kake riga kowa. Idan ana magana mai ɓangare da mai na level na dressing, a ce a team ɗinka kafa kowa. Bangare na mu'amala, a ce kai ne a gaba, kai ne kake yin abin da su koya daga wurinka. Idan akwai wani abin da ka ce wannan abun kada a dinga yi, ba ka so, bai kamata ba, to ya zama cewa kai ne ka fara dainawa. In kuma akwai abin da kake cewa a yi abin nan, a yi abin nan, a yi abin nan, kake cewa wannan abin sai an yi shi a team ɗinka, to ka tabbata tunda kai ne jagora, to kai ne kuma zaka fara yin sa. Be ahead of your team. Kamata ce idan an duba attendance, aka cewa kai ka fi zama attendance individually. Kafin su yi kai kai, be ahead of them. Mu je gaba. Sai kuma me? Communication phase. Through your appearance. Ta yaya ake communication na mutane? Ta hanyar appearance ɗinka, yanayinka da wannan, ya kake dressing, ya kake zuwa, ya kake mu'amala, ya kake yin komai is very very important. Mu je gaba. Through your speech, ta kalamanka ana communicating, ta kalamanka. Bayan da za a yi na baka time da zaka zo kai kaza, kuma ka zo kuma ka ce zan washe ma baki. I will burn my face, wace ka makara my daga yanayin na cewa ma abin da bai dace ba. Through my speech I will communicate. See, Wannan abu is very important. Through your speech. Duk abin da kake so mutum da yake da shi yayi, faɗa masa. Kada ka yi assuming. Wannan abu na koyi daga mai wata leader mu mai suna mai Ambassador Didi. Ta ce yawanci mukan yi assuming cewa wannan mutumin ya kamata ya san me ya kamata ya yi. Sai mu bar shi. Ok, to yawa kai zaka mana dirin biyu ne yawa, sai da shi ko sai da sai fara. Me yasa ka daɗe? Eh, to ana sa awa ɗaya ne. Amma ai ka san haba mana ya san me awa ɗaya, ai kamata ya bi awa 30. Ka faɗa masa? Ba faɗa masa ba. To zo faɗa, ka faɗa masa. Tell him, teach him, mentor him through your speech. Kamata ya yi mi kaza da kaza da kaza. Haka ne ya kamata mu yi shi. So tell them through your speech. Kada ka yi tsaya ka yi assuming cewa ya kamata su san. Kace they will shock you. They will shock you. Za su baka mamaki wallahi tallahi. Za su baka mamaki. Za su baka mamaki. Through your speech, tell them. Through your text. Ko da in ma ta message ne, in ma ta kamar wasu mu'amala ne, ka dinga nuna musu cewa mai ga abin da ya kamata a yi. Communicate to them properly. Faɗa musu gashi ga wannan ga wancan. An gane ko? How do you guarantee excellent? Ya ce me za a yi don kai me guarantee? Me yake nufi da guarantee? Shine confirm, shine tabbas. Ta ɓangaren communication a hanya ɗaya ne. Sunan kalmar tell, show, try and do. Tell, show, try and do. Da Allah kowa da yake nan gurin, kowa, kowa, kowa ya tabbata ya je chat box yanzu ya mun typing tell, show, try and do. Eh mana, tell, show, try, do. Please mu je mu typing tell, show, try, do. Mu je mu typing a cika mun chat box da tell, show, try, do. A je a rubuta mun tell, show, try, do. Tell. Ahem, dan fulani ya rubuta, shi ya rubuta. Ahem, Ismail ya rubuta tell, show, try, do. Sai kuma a cikin mutum 30 da muke da su, mutum kawai biyu ne suka rubuta. Inna lillahi wa inna wasu west tana aljihu suna ta wannan. Ga su nan muna ta a masu Rimi, a masu Ramat Mimilo bai ta rubuta ba, Zainab Aliyu bai rubuta ba, Abdu Bako Bakar bai rubuta ba, Abdullahi Adamu bai rubuta ba, Abdulwahid bai rubuta ba, Abubakar Muhammad bai rubuta ba, Ahmad Abubakar bai rubuta ba, Malam AIB Awul bai rubuta ba, Amina Musa bai rubuta ba, Abba Ubali bai rubuta ba, Salam bai rubuta ba, Abubakar Muhammad bai rubuta ba, Kabir Muhammad bai rubuta ba, Habibu Armayo bai rubuta ba, Abdullahi Kasim bai rubuta ba, da kuma DAQ Uncun Yawon Yawon bai rubuta ba, Fatima Ibrahim da ta rubuta ba, Ibrahim Garba Ahmad bai rubuta ba, Ismail Aksak ya rubuta, Mubarak ya rubuta, Nawar Yusuf, Sani Sule ga Haba ga sanan su Unstoppable, Zainab Muhammad Bello, Zaliha Musa, Abigail, Abubakar Hamisu, Ibrahim Kairat, haba mana Arabi ba su rubuta ba. Masha Allah. Me tell, show, try, do. Me tell shine me tell them, zauna ka faɗa musu abin da kake so downline ɗinka yayi, ka zauna ka faɗa masa, ka ba kai assuming ya sani ba, zauna ka faɗa masa ga yanda ake yi, tell him. In ka faɗa masa, to nuna masa yanda ake yi, show him, yi a gabansa ya gani. Bacin ka faɗa masa yanda ake yi, kada ka ce to je ka yi. To ni ma zan yi yau ko zan yi gobe, call ne, presentation ne, to so nake ka zo ka ga yanda nake yi completely. Yauwa, ka faɗa masa, ya ka yaji, ka nuna masa, okay, ya zo completely ya kai, to try, to zo mu gwada, yi magani, yi gani a gabana, yayi, okay, ka gwada, to yayi, to yanzu je ka yi shi ka yi ma a karan kanka. This is the first secret to build a downline. Kana da secretary ta ba ta iya booking, it's simple. Sit down with the secretary, tell her how to book. Faɗa mata na za ta yi. In ka faɗa mata, to kai ma ɗauko list ɗin, kira mutum guda biyar a gabanta, ki ce kawai zauna ki dinga jin yadda nake yi. Kin ji yadda nake yi? Masha Allah. To zo try it. To ke ma gwada mu gani a gaban ka, ta gwada ta yi mutum guda 10. Kin gwada? To do it. Tell, show, try and do. Shine su yanda ake wannan. Mu je gaba. Sai kuma last phase na ƙarshe shine me? Number one, aka maka me? Visualize the face. Ka zama mutum da yake da me? Yadda yake da me? Hangen nesa. Ka dinga visualizing, kana kallo irin yadda yake ku zama ku samu ci gaba a cikin ku. Sai kuma describe with excellent precision. Me describe? Ka bayyana, ka nuna ga yanda za mu yi abin nan ɗakin ɗakin, step by step, with excellent me precision, kamar da ta hanyoyi Okay, to level 1 ga yanda za mu yi, ga yanda ya kamata mu yi, ga tsarin. Level 2 ga yanda za mu yi, ga tsarin, ga hanyar. Level 3 ga burinmu. Describe it with excellent precision. Mu je kuma na gaba, shine mai plan to execute from start to finish. Ka zauna kai planning ya za a yi ku aikata, shine execute, aikata shi from start to finish. To mu zauna, za mu fara abu da kaza, za mu gama da kaza. Plan to execute, kai planning ɗaukar mataki kai tsaye, saboda duk abin da baka planning ba ya rushe. So plan it, this is what we will do, ga abin da za mu yi, ga kuma inda za mu yi, ga kuma sanar za mu yi, ga kuma za mu aikata aikace zahiri. Saboda me? Our culture is what? Excellent. Al'adarmu, ɗabi'armu, halayenmu shine mu samar da abu mai kyau perfectly, excellently. Shine burinmu, shine tsarinmu. An gane ba? To alhamdulillah, ina dubin godiya, sai godiya, alhamdulillah. Thank you very much, thank you very much. Are you looking for this? Sai dubin godiya, alhamdulillah. I am done, I'm done, I'm done. So wannan kenan. Now na tabbata lokacin mu ya ƙare, mun cinye time ɗin rankatakaf gaba ɗaya. To amma dai alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya ba mu wannan damar, ya zama cewa Allah ya ban dama na buɗe taron yau ɗin nan, 1st of May, January 2026, da ilimin nan kuma na kowa ne. Amfanin ilimi shine aiki da shi, ko ba ka ba ne ba? To abin da muka koya, Allah ya ba mu ikon mai aiki da shi da amfani da shi. Kar ku manta, burinmu shine mu samar da mai excellent mai result, mu samar da mai excellent mai result in Allah ya yarda. Da yardar.